Surukan Annabi Muhammadu ne wa'annan yan gidan manzan Allah. Tsaya ka ji gwagwarmayar da suka yi. Ba an ɗauko ma Abubakar Siddiqu tukun. Shi sa kullum ake so musulmi ya tsaya ya nutsu, ya san abin da yake yi, kuma kai karatu, kai karatu. Annabi ya ce uku da aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisan fataluk. Nabi ce kai sauri ka zama malami, ko mai neman ilimi, ko mai zama ka ji, ko mai son kai tambaya akan addininka. Kar ka zama na biyar, ba malam ba, ba mai nema ba, ba mai zama ka ji ba, ba mai tambaya ba. Ice fataluk, wallahi ka halaka. In ana neman halakake a zo a same ka. Annabi ma kai sa ice thalathatu rajulun yadkhulun nar bi ghairi zambin. Wallahi akwai mutum uku da Allah yake kona ko ba su taba zunubi ba, wallahi sai Allah ya kona su. Farko sai ya ce aljahilu la yas'al ulama hatta mata. Jahilin da baya karatu baya tambaya har ya mutu a haka, sai Allah ya kona shi, kuma ta gaba zai shiga wutarsa. Na biyu, wal alimu ilmuhu la yanfa'un nas. Da wanda isa ne malami kenan amma baya sanar da 'yan uwansa musulmi. Na uku, wal malu lahu rajulun la yanfa'ul muslimin. Da mutumin da yake da dukiya amma baya amfanar da musulmi da ita. Haka waɗannan guda uku ko ba su da laifi, manzan Allah ya ce sai Allah ya kona su. Bari yanzu kana fitowa daga gida kai haka, sai ga makaranta can, ga makaranta can, ga malan can, ga malan can. Ɗalibin kawai ake buƙata. Kuma shi bin Allah dole sai da karatu. In ba karatun bin Allah ba zai yiwu ba, dole sai ka yi. Abun kunya a ce matashi ɗan shekara 15 zuwa 20 bai da ƙur'ani izu ɗaya. Abun kunya ne ba ƙarami ba. Ran alkiyama in ka je baka da wannan ƙur'anin, rigima za ku yi da Allah. Rigimar ka da Allah kuma ya ce khuzuhu fagulluhu summa jahima sallu. Allah ya tsare mu. Haka Allah zai ce ku kama shi ku ɗaure shi, ga wuta nan ku sa shi. Wallahi ya kamata matasa mai kan mu hisabi. Malaman karatun alkur'ani har sun yawa a ƙasar nan, sun yawa ma. Da ka fito daga gida ga makaranta nan ka dukuba, sannan ɗan littafin ka kuma ka rinka zuwa kana neman alwala, tsarki da sauransu. Wannan shine mafita. Wayannan sabbai na Annabi Muhammadu, manzo Allah da ya zo ce da Khadija, to Khadija, ko mu kwana annan mu tafi gun Abubakar Siddiqu. Abubakar Siddiqu dan kasuwa ne a Makka. Lokacin da ake shan giya baya shan giya, ana zina baya zina, ana caca baya caca, ana tara mutane a hanya baya yi, ana yi da mutane baya yi, ana cutar da makota baya cutar da su, ana taimako yana yi. Abubakar Siddiqu kullum tunaninsa, kuma in an zo ana bautar gumaka, Abubakar sai ya shige yana dare na, a ni na mamaki wa'annan mutane, ai ko ba zan bi ubangijin Ka'aba ba, ba zan bauta wannan dutsen ba. To dutse ne. Ka san Umar ya taɓa irin wannan, ya tashi a fadar manzon Allah yayi dariya, yayi dariya, ya cika baki. Annabi ce kai Umar me haka? To wallahi ma'aikin Allah lokacin jahiliya kawai na tuno. Ice jahiliya me ka tuna? To wallahi ma'aikin Allah kowa da dan gunkinsa, kuma gunkin na ce Allah ne. Ya sassaƙo shi wani da ice, ya sassaƙo wani da dutse, kuma izo ya sa shi a gaba bauta masa. Ran nan sai na ce da su kai ku ban dai Allah nan nema in jiya kuke ji a ranku. Suka ce Umar kowa in nasa yake, kai ma ka je kai naka. Da me ake ice? Wani ya da dutse, wani ya da tabo, wani ya da itace. Ya ma'aikin Allah na ce ni duk bazan da wannan ba. Sai na sami dabino, na samu cikui, na samu zuma da ruwa, na daka nawa ɗan gajere, na masa kai da baki da kunne da hanci, na mai wuya, na mai cikinsa da bayansa, duk na gyara shi, ya bushe ƙauƙau a gabana. Za a yi tafiya na sa shi a ɗan buhu. An je irin bishiyoyin nan an zazzauna, kowa ya fito da guzuri yana ci, ni ban da guzuri. Sai na ce da wani yan mun ka za ka ci? Haba Umar, ai a nan ba wanda zai iya taimaka da abinci, in kana da shi ka ce. Na tuno ni Allah na ma ai abinci ne gaba ɗaya. Shi Umar ya gano Allah abinci ne, ya karya hannun gunkin ya cinye, ya ci cikui ne da dabino da zuma ga daɗi. Ya kuma karya ɗaya hannun ya ci. Wani ne Umar ɗan kyamu ce Allah na nake ci, kai ma ka ci naka mana. Ice to ya ma'aikin Allah, sai na ga ashe abun duk shirme ne, ka yi abu da kanka kuma ka zo ka bauta masa.
Kaga ai kaga an yi shirme ba ƙarami ba. Ka kago abu da kanka, sassaƙo shi, wai ka ce shine Allahnka. To wallahi Abubakar Sadiku a lokacin jahiliya baya wannan. Ya zama mutumin kirki, sahihin mutum. Kuma kafin Allah ya aiko Annabi Muhammadu duniya, sai na Abubakar Sadiku shi ya fara gasgata shi a ransa. Ka san dalili? Yana da gida a Sham. An yi mutanen Sham gori. In mutanen Makka sun je sai a rinka kai da Allah wa'annan Laraba mahaukata kaza kaza, in kun hayi waje ba kwa iya biya. Abubakar Sadiku sai je sai wata gona katuwa, sai ya ce da Allah yana so a gina ta. Aka gina ta, aka yi gida, aka yi ɗakuna, aka yi musu irin wannan rufuna haka da aka yi. Sai ya ce da masu garin, wannan gida nawa ne, na siya. Duk ɗan Maka idan ya zo i zauna ciki, kuma kai ya biya har ya tashi daga inda zai, duk kasuwan da zai, duk neman kuɗin da zai yi a ciki. Shikenan gori ya ɗauki. Sai a ce ai wannan attajirin nasu sunansa Abdul Ka'abati, kafin zuwan manzon Allah kenan. Wato ka annabi zama annabi, sunan Abubakar Siddiqu Abdul Ka'abati ake ce masa, wato bawan Ka'aba kenan. Ana nan ana nan, ranar Abubakar ya je gidan ya zauna da 'yan kasuwa, sai ya mafarki wata tun daga sama ta ya zuwa dira kirjinsa. A'a, ya ɗauki watan da hannunsa a kan dutsen ƙofar gidansa ya ɗora shi, watan ya sama i kuma da ƙirjin Abubakar har sau uku. Sai farka, sai farka ya shigo cikin gidan ya ce da 'yan kasuwa, kai ku bani labari, wallahi ina kwance a cikin ku, an fita da ni ƙofar gida kan dutsen gidana, wata ya sauko ya dira a kirjina, amma na ɗaukar na ɗora shi kan dutse ya koma ya da har sau uku. Sai wani ce kawai daɗin bacci kaji, ya za wata ya sauko maka, ta ina zai sauko maka? Sai wani ce kawai wannan mafarkin naka wallahi duk cikinmu mu jahilai ne, ka sani ba mu da karatu, mai fassara ma wannan Yahudu ko Nasara su suke da ilimi, su da suke da Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim, su suke da waɗannan, in bar da su ba mai ilimin wannan. Abubakar Sadiku in yi je wannan kasuwa ina neman Yahuda, ran nan sai ya ga Rahibu Bahira, wani malami ne na Yahudawa. Sai ce yawa dama ina son ganin ka ya Hebron, wato ban malami shi suke cewa Hebron. Mafarki ne duk i bashi labarin wanda mafarki. Sai ce gaskiya ne, kai dan Maka ne ko? Ce eh, mafarkin ka gaskiya ne, amma ba zan fassara maka ba sai ka ban dinariya 12. Abubakar ikwance sanwansa ya ɗau dinariya 12 ya biya. Rahibu Bahira ce to watan farko da izo ma annabi ne za a aiko a duniya, wata na biyu kai ne na biyu masu ba da imani a duk mazajen duniya, in yi ce la ilaha illallah kai ne na biyu a wajen faɗarta, kai za ta fara hawa kan bakinka sannan ta koma kan wani. Kaji shi ne na biyun karɓar musulunci. Ice na uku, duk inda aka faɗe shi a gun kafa addinin kai ma sai an faɗe ka. Wannan ba Yahude ne fasara gashi kuma duk malaman duniya akan wannan suke. In ka faɗi manzan Allah a gun gudunmawar addini sai ka faɗi yaransa Abubakar Siddiq. Ice to ya Rayu Bahira, wannan annabin na san shi. Ice da watan ya zo ma ka san wata ne? Ice na san wata ne. Ice to annabin ka san shi. To wannan annabi a nesa ice zai zo ko a kusa? Ice watan a nesa ya tsaya ma ko a kusa? Ice na riƙe shi ma. Ice to wannan annabin kullum sai kun yi hannu da hannu da shi. To sai ya sa shi a tunani. Abubakar Sadiku ya dawo Maka, sai ce Asma'u yarsa ce, ɗauko mun tabarma ka rauni, sai ya shimfiɗa ƙofar gidan sai ya zauna. In mutumin kirki to sai haka ya ce ko wannan ne annabin ya ta kallon ka, shi kan ma aiko annabin tuni ya imanin. Ka ji bayan da Abubakar Sadiku yake. Shi sa kullum ke cewa wa'annan sabon a rinƙa musu adalci, ana musu uzuri. Imanin su ya shi ne farkon Atiku duk duniya, duk mai imanin duniya wanda aka fara cewa dan aljanna ne Abubakar Siddiqu ne. Wannan tasa mu koma gidan Annabi Muhammadu. Yanzu Abubakar ya farki yana jiran waye annabin nan. Manzo Allah ya ce ya Khadija, wa kike ganin a matasan Maka da dattawan Maka zaki ban shawara in kai mata la ilaha illallah, in ya taimaka a kafa ta aljanna na gare shi? Ta ce to ikallo. Sai ce to akwai Amr bin Hisham shine Abu Jahal, akwai Umar bin Khaddabi, a gida akwai Hamza, Akwai Abu Sufyanu, duk da na san sarki ne ba zai saki sarautarsa ba. Akwai Abdul Ka'abati. Ta ce to a wannan wa kake ganin ya fi sassauci? Ice to dai wannan hankali na fi kwanciya da shi Abdul Ka'abati. Kaji ba a cikin wayannan har da aminsa a ciki. Ice amma wannan hankalinsa ya fi kwanta mar da shi Abdul Ka'aba, shine Abubakar Siddiqu. Ta ce to kai matayin musulunci. Manzo Allah ita so a wannan ruwaya ita gidan Abubakar, ita da shi a ƙofar gidan a zaune, sai ce Asma'u, ta ce na'am. Kin ga da za a aiko wannan ya zama annabin nan, wallahi ba rigima a Maka, ga gaskiya, ga amana, ga alkawari. Mutanen Makka da suka tashi su faɗa amintaccensu sai suka ce masa Aminu. Ka san wannan sunan ba Allah ne ya zo mar da shi ba, a mutanen Makka ne da kansu suka kaga ba manzon Allah, kuma sai Allah ya faɗe shi da shi. Da ya zo sai a ce ya Amin, wai amintacce ne, mai amana ne, su sun yarda da wannan. Ice Asma'u, da za a aiko wannan ba rigima, kowa ya yarda da shi. Da aka sake ginin Ka'aba, sarakuna huɗu suka zo aka saba, wayannan suka zo, wayannan suka zo, kowa da makami ce shi zai dora dutsen Hajar Aswad, domin ka dora shi a kai to kai ne jagoran duniya a lokacin. Sai aka ce to a yadda wanda ya fito ta wannan ƙofar, kowane ne, yaro ne, mace ce, namiji ne, babba ne, shi zai ce wannan sarkin dora. An yadda, aka ce an yadda, sai aka zauna. Annabi yana gida, Jibrilu ije mai ya zama hatifi. Ya Annabi Muhammadu bin Abdullahi, ka je ana so a yi shari'a, duk duniya ba wanda ya shari'a ka maka, ka je ka musu shari'a. Kawai sai ga manzan Allah fito ta wannan ƙofa, sai aka ce yawwa ga amintacce nan, baya san rai, in ya faɗa abu gaskiya ne. Ka ji ba shaida da mutanen Makka suke masa. Yana zuwa suka ce an gama ginin Ka'aba, ka tafi, to wannan dutsen ake so a ɗora akai, an yadda duk wanda ya fito ta nan shi zai wannan hukunci. A cikin mu huɗu ka ce na ɗora. Sai ya shiru ya haka, sai ya ɗago ce to abin da za a yi, sai ya cire mayafinsa sai ya shimfiɗa a ƙasa, sai ya ɗauki dutsen da hannun sai ya ɗora, sai ya ce kowane sarki hudun nan ku huɗu kowa izo nan. Da aka zo sai ya ce kowane sarki kama gefe ɗaya, kowa ya kama, ya ce to ku ɗago, suka ɗago, ce ku biyo ni. Ana aka zo daidai Ka'aba sai ya ce ku aje, suka aje. Sai ce kowane sarki ku koma da darajarsa, kowa daidai yake da kowa, ba yaƙi. Ya sunkuya ya ɗauka da hannunsa mai alfarma ya ɗora. Gaba ɗaya sarakuna suka ce da za mu bi ka ba dan yaro ba ne kai, sai ka gyara duniya a kankanin lokaci. Ka ji ba? To ai ba su kawo haka ba, sun zata zai ce kai ɗora, sai bai haka ba. Tun dama shi ƙwallonsa ta ba shi ga yadda za a yi tsarin. To wannan ta sa Abubakar ya faɗi wannan kalma ga Asma'u. Annabi yana zuwa ya yi sallama suka gaisa, sai ce Abdul Ka'aba, ya ce na, ya ce gunka na zo, ya ce to zauna man. Asma'u shiga gida, sai ta shiga gida. Manzo Allah ya zauna a rabin tabarma, Abubakar yana rabi. Sai ce Abdul Ka'aba, me ka sani dangane da al'ada ta? Yace eh, kana da gaskiya, kana da amana, ga alƙawari, ga tausayi, ga zumunci, ga taimako, ga ɗaukar nauyi, ga sanin haƙƙin makotaka. Sai ce haka ne. Ice to ka ɗauki waccan ɗaya gaskiyar. Ice wallahi kai mai gaskiya ne, ba mu taɓa ji kai ƙarya ba ko ta wasa. Tun da yake a Maka, duk ɗan da ya kwana a Maka ya tashi bai sai ce annabi ya magana biyu ba, ko ta wasa ba, magana biyun baya yi, in ya ɗaya ya yi. Shi sa ga har yanzu manzo Allah ya gagar duniya. In motsi ya haka, sabon ya ma'aikin Allah ka motsa, ya ce saboda kaza ne, sai a rubuta motsin sa ba rubuta shi akai, motsi in ya sai an rubuta motsinsa, bare magana ta fito daga cikin bakinsa. Ka ji bayan da tsarin abin yake akwai. Sai ce to ubangijin ɗakin can Ka'aba ya aiko ni. Sai ce sadakata, wallahi na rasa waye annabin, ashe kai ne. Kaji i ba shi labarin mafarkin nan. Ice ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Ce wallahi na sallama ma kan Allah ya turo ka a raina tunini abun ya tafi. Ice to ya ma'aikin Allah, Maka fa kafira ce, samanta da ƙasanta, gabar da yamma, kudu da arewa. Ice ya kake ganin za a yi? Ice to Abdul Ka'abati, ya kamata ka canja suna. Ka'aba baiwa Allah ce, kai ma bawan Allah ce. To ya ma'aikin Allah, samun suna. Ice daga yau sunanka Abdullahi.
Suna Abubakar na gaskiya Abdullahi, wanda manzan Allah ya sa ma kenan. Dan ya ce da manzan Allah wanda suna ka fi so, manzan Allah ce ni na fi son a ce Abdullahi bawan Allah. Ice to samun, ice to na ambace ka da suna Abdullahi. Sai ce to ya ma'aikin Allah, kuɗi za su yi amfani a wannan kira? Ice za su yi. Ice ina zuwa. In shiga gida ya ɗauki buhu ya ci ko da dinariya, ba tsaba azurfa ba, dinariya. Izo ce da manzo Allah to ga wannan za a kai ma duk wanda ka bashi, wani ka bashi abinci shekara 2, wani shekara 5, wani shekara 1, wani shekara 7. Kawai abin da za ka ce ma kuma kai ka sani, ka ce yadda da kai ma'aikin Allah ne, yadda da Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Ran da duk ka fito ka ce a fito, to kowa sai ya fito. In kuɗin sun ƙare, kar a ji nauyi, ya ma'aikin Allah, a zo a sanar da ni. Farkon taimakon da ya fara yi, ta ɗaura unguwarku akwai malamai, baka taɓa ɗaukar 10,000 ka kai wa malamin ka ce malam ga wannan ba. To amma shi Abubakar Siddiqu farko sai fara fitar da kuɗinsa da imaninsa ya bayar. Annabi zai tafi sai ce to ya Abdullahi, na baka dama tsakanin abokanka da yaranka da 'yan gidanku da makota da matanka da 'ya'yanka, ka yi ƙoƙari ka ja wasu izuwa kalmar la ilaha illallah. Duk ɗaya in yi musulunta hanyar ka, ka 'yanta kanka daga wuta Allah. Abubakar Siddiqu kuma ka faranta mu, Allah ya ma albarka, Allah ya saka ma da alheri. Shi annabi ya fare wa baki na albarka. Ka san koya annabi ce Allah ya ma albarka, ya kake? Albarka ta shiga. To wannan ta sa Abubakar Siddiqu ya zauna a gida, sai ga yaransa sun dawo. Usmanu bin Affan yaransa ne ya tura shi kasuwa, wanda yake zama sirkin manzon Allah kenan, Usmanu bin Affan. Akwai Abu Dalhatu, akwai Sa'adu ibn Abi Waqas, sabon manzon Allah yake zama, shi ne ma farkon wanda ƙasa ta fara ganin jininsa a duniya, aka zubar mata jini akan la ilaha illallah, Sa'adu ibn Abi Waqas. Sannan akwai Abdurrahman bin Aufin, wannan an bishara da aljanna, kuma mahaifiyarsa Shafa'u ita ce ungozomar Annabi Muhammadu. Yaron Abubakar Siddiqu ne. A taƙaice su takwas sai ga sun da kayan raƙumai. Ya fito ina nishaɗi yana tsalle, suka ce ah ya shugaba, ba mu taɓa ganin kai wannan bai. Ce wallahi riba na ci fiye da taku. Suka ce riba ka ci fiye tamu? Wane ya samo kaza, wane kaza, wane kaza. Ya ce wallahi duk an haɗa ku da ribar da cinikin, wallahi na fi ku ci riba. Suka ce to kai ko kana gida kai kasuwancin? Ice abin da na samu na riba ya fi kasuwanci, ya fi kasuwa da abin da ke cikinta. Suka ce to, suka zauna. Usman ya ce to nan kuɗin raƙumai 40 ne. Ce a tsaya, ka san Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi? Suka ce wanne kenan? Ice dan wajen Abdullahi jikan Hashimawa. Da yake su ban san annabi ba ne sai a lokacin da suka dawo. Sai suka ce eh mun san shi, mai gaskiya da amana. Ice to shi Allah ya aiko shi, yanzu zo ne kayan addini kuma na karɓa na sallama masa. Suka ce to in mun gama, ice ku bar maganar lissafi tukun, a yi ta imaninku. Imanin da na samu ya fi kuɗin da abin da ke ciki. Da can ba mu san makomanmu, yanzu mun samu makoma, makoma wajen Ubangiji, akwai aljanna akwai wuta. Da can muna zaune da kane, in ka mutu baka san aya kake ba. Sai ka mana hanya, ce to gashi hanya guda biyu, ga ta aljanna ga ta wuta, ai ta ya kamata a nema. Sai na Usman ce ka yarda da ce na yarda da shi tuni, mu ma mun yarda. Ya ce to wannan dukiya din na ban muku saboda Annabi Muhammadu, amma ga aikin da za ku yi mun da ita, aiki za ku yi mun da ita. Raƙumai 40 da kuɗin cikinsu duk ku riƙe, ku je yaranku da makota da ƴan uwa wanda suka cike talauci, suna gumurzu da bakin talauci, wani ku bashi raƙumi ɗaya, wani ku ba dinariya 5, wani a ba dinariya 3, kawai yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. In kun je gida kun yi wanka kun shirya, ku zo nan mu tafi wajensa kuma ijaddada muku imani. Suka tafi suna mamaki, Abubakar bai kula wannan kuɗin ba, manya-manyan dukiya ce fa. To ko yanzu a ce kana da raƙumi 40, ai ba ƙaramin kana da kuɗi daidai gwargwado, to aƙalla miliyan 20, ka san ko yaya ba za a baka a baya ba kai ma. To bare lokacin su takwas kowa da irin dukiyarsa, amma gaba ɗaya Abubakar Siddiq yi ban musu, ya ce kuma ga aikin da za a je ai. Suka yi wanka aka shirya aka zo gun annabi. Manzala yana gida sai ya ji ƙarar dawakai, ya leƙo ga Abubakar da wa'annan mutane, ya fito da sauri.
Ya miƙo Abubakar Siddiqu hannu, Abubakar yana noke, annabi yana cakuma hannunsa, suna ga ice ya akai ya ma'aikin Allah, kamar yadda ka bada umarni, wayannan sun yarda da Allah ɗaya ne, kuma sun gaskata ka kai annabin Allah ne, sun karɓa guna, amma na zo in jaddada musu a gunka. Sai ce a ai ɗaya ce, in aka yi an yi Allah ya karɓe ta. Abubakar, Allah ya yanta ka daga wutarsa, Allah ya baka aljannarsa. Sai ga Jibril ya sauka, Allah ya ce a gaya ma ka gaya Abubakar Allah ya ma albarka, kuma ya kiransa da suna Atiku, an ba shi aljanna, an yanta ba shi ba wuta Allah gaba ɗaya. Ka ga yanta gomashin da ya fi wannan. Shi sa na ce ko laifi kai a fahimta ka Abubakar ya ma kai ma uzuri, ga shi ga manzon Allah, ya cikinsa tana ɗakin Annabi Muhammadu, kai ta kinkiya a kanka domin taɓa wannan gidan na Abubakar ga annabi ba zai yi ba. Abubakar Sadiku abin ya damai ya damai ya damar, sai ya rinka tunanin wai ya zai haɗa jininsa da jinin manzon Allah ne. Ya kasa. Yassa sai da Aisha shekara ta 7 a duniya, da abun ya damai ya fito sai ya ce kai Aisha, yaki shiga ɗakin nan ki fasa buhun dabinan nan, ki ɗau tasa da murfi, ki zaɓi dabino ɓula-ɓula masu kyau guda 7, ki zuba a tasa ki kawon. Ta ce gashi baba, kin san annabi ko? Ta ce eh na san shi, ai muna gaisa. To ki je ki kai ma wannan dabinan, ki ce ina gaida shi, ki ce dabinan yayi ko bai ba. Ta ce to a baba ai yayi. Ta ce a ke dai kai mas. Ta kai manzo Allah, baba yana gaida kai, ya ce wannan dabinan yayi ko bai ba. Ka san annabi fasihul lisani ne. Eh, wayan an aika man ne shekarar ta 7 ta isa aure ko bata isa aure ba. Shine dabinan guda 7. Annabi da ya karɓa haka ikalle ta ce Aisha, ta ce na'am. Ce dabinan yayi yanda ake so ba ya haka yayi. Eh, sai ta ce to ka cinye mai. Ce a ai bai ce a ci ba, sai ya ce a gani ki kai maki ce dabinan yayi yanda ake so yayi haka yayi. Ana kai Abubakar ta gaya man, sai ce Aisha, ta ce na'am. Ice wallahi zuciyata tana son annabin nan. Ta ce wallahi baba ni ma ina son sa, to ka aure mun da shi ba. Ice shikenan. Eh, shine fa Jibrilu alayhi salatu wassalam sai gashi ya dira. Wallahi Jibril da ya zo me yace? Sai ce ya bakin Allah, wannan surar wace ce? Sai ce a Aisha ce, a yanzu ta bannan. To Allah ya ce matarka ce. Duk matar da manzon Allah zai aura wallahi sai an kama surarta a gun Allah tana nan aji. Aisha yar Abubakar Siddiq, tunda an zana ta a can wajen Allah matan manzon Allah ce. Sa'an sai ka ji mutane suna maganganu a kanta, matar annabi ce wacce ike santa, wacce idan annabi yana sallah tsakar dare sai ta zuro kafa haka, annabi iture. Jibrilu ce Allah ya ce ka yi sujada akan kafa ta ma ya karɓe ta, ai tsarkakkiya ce. Aisha matar manzan Allah, yar Abubakar Siddiqu. Shi sa kullum ake son matashi yayi karatu kawai. Maganin dama wannan karatu, in ba kai karatu ba za ka gani ba, sai ka buɗa ka tona sai kai ta ganin yadda girman gidan manzan Allah yake alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa Abubakar Siddiqu annabi alayhi salatu wassalam ya ma wannan kyauta, yi masa wannan baiwa, wallahi shine farkon dan aljanna a Maka. Sannan Abubakar Siddiqu wata rana annabi ya aiki Sayyidi Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Aliyu kuma jinin manzan Allah ne. In kaga annabi kaga Ali, in kaga Ali kaga manzan Allah. Da mahaifin manzan Allah da mahaifin Ali uwa ɗaya binta uba ɗaya Abdulmutallib. Ka san ko yaya? To duk wayannan samu haka suke ba. Ba a taɓa ɗaya daga cikin sun je aikin sun dawo gidan manzan Allah a rufe, ga Abubakar ga Sayyidi Ali. Sayyidi Ali sai ce Abubakar ɗan ƙwanƙwasa ƙofar, dan na san annabi yana son muryarka, ya fara zama jin daɗin muryarka ce a gaba. Sai ce a Aliyu kai za ka fara ƙwanƙwasawa. Sai ce a kai za a ƙwanƙwasa. Ce kai za a ƙwanƙwasa. Sai Ali ce wallahi ba zan ƙwanƙwasa ƙofa a gaban wanda annabi ya ce da mu in za a tattara imanin mutanen duniya gaba ɗaya a sa a sikeli ɗaya, a ɗauna Abubakar guda ɗaya a sa ɗaya, wallahi na Abubakar sai ya rinja mutanen duniya. Sai Abubakar ce wallahi ba zan je gaban ka ba ya Aliyu, na ji annabi ya ce An ɗauki shugaban matan duniya da lahira Fatima, an bai shugaban samarin aljanna Aliyu. Ice fara, sai ce a'a ya Abubakar, wallahi ba zan shige gaban ka ba. Annabi ya ce in mutum yana so ya ga ƙirji irin na Annabi Ibrahim, izo ya ga ƙirjin Abubakar Siddiqu, kai ya kamata kai. Sai ce a'a wallahi ba zan shige gaban ka ba, na ji annabi ya ce wa yake so ya ga sura irin ta Annabi Adam, ina mai kallo, ina mai so iga kallo kyakkyawan sura irin ta Annabi Yusuf, waye mai so ga ɗabi'a Annabi Muhammadu je ga Sayyidi Ali. Suna ta yi a tsakaninsu, wannan ya faɗi darajar wannan, wannan ya faɗi ta wannan. Sai Jibril ya sauka gidan Annabi, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce ka leƙa, Abubakar da Ali suna waje, Mika'il yana wajen, Israfil yana wajen, mala'ikun nan suna nan su takwas, su tara, ni ne na goma. Rahama Allah ta dira a wajen. Allah ce ka je ka zama kai ne na 11 a cikinmu, ni ma can zan je yanzu. Ice wani abu aka ice e da Aliyu da Abubakar suna ta faɗar darajar da kowanne ka gaya ma a tsakaninsu. Allah ya ce sai ka je zai lulluɓe ku da rahama, shi kansa Allah zai zuba muku wata rahama ta daban a tare da shi. Ga waɗannan mala'iku sun kewaye su Ali da Abubakar. Manzo Allah suka ga fito da mayafi, sai ya buɗe mayafi ce ku shigo nan. Abubakar a nan, Ali a nan, ya rufe su da mayafi. Sannan Jibrilu zai ce to Allah ce a gaya maka yanda kuka yi ɗin nan haka haka za ku shiga aljanna, ƙofa da ƙofa haka za ku shiga cikin aljanna. Abubakar, Annabi Muhammadu, Aliyu. To da Allah a wa'annan wanne zaka soka kai a ganinka? Wanne zaka taba kai a tunaninka a karatun da kai? Babu, ɗan gidan manzon Allah ne. Jibril aka yi zo ya ce masa Allah ya ce wannan gun da kake a tsaye da wa'annan suke a waje duk duniya ba gu mai daraja fiye da nan. Ya ma'aikin Allah, ko daren Lailatul Qadr bayan wannan tsayuwar taku yake bi. Kaji ba kai shi kake nema ka dace da shi, to su a tsakiyar gun suke, ga su ga rahama gaba ɗaya shine manzo Allah. Haka manzo Allah ya riko hannun Abubakar, ya riko hannun Ali, suna tafiya yana tsakiya, suna tafiya sai da fito da su waje, sai ya ɗaga hannu su ce da ku muka rayu, da ku muka kafa addini, da ku za a tashe mu, da ku zan tsaya gaban Allah, da ku za mu hau siraɗi, da ku za mu sunkuya mu shiga aljanna. A gaban sauran sahabban aka ce to waɗannan me suka yi annabi? Annabi ya gida ya fito sai ce wallahi Allah ne ya turo mun, da kun ga rahamar da ta zuga akan Abubakar da Ali da kun yi mamaki. Da kullum sai kun je gidan Ali kun nemi albarkarsa, kullum sai kun je gidan Abubakar kun nemi albarkarsa. To wa'annan kana neman aljanna fa a duniya, yan aljanna ne. Wata rana Abubakar Siddiqu ne ko kuma a ƙyale shi haka ɗau wani. Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu ana irin ba da sadaka, a ba da kyauta, a ba da hadiya. To Abubakar an ce za a abu shi ya fi kowa wato kyauta mai yawa. Ran nan sai wasu 'yan munafukai haka suke cewa riya ike yi ba dan Allah yake abun ba, ba ka gani sai ya ga annabi wani ciko kaya ito yana wani yawo izo ya zube gaban annabi. Ka san kowane lokaci ba akwai 'yan munafukai. A'a, shi kuma abin da Allah yake so a yi, abin da manzan Allah yake so shi Abubakar yake yi. Ya ɗauki hadiya ya zo ya kama manzan Allah, annabi ya ji daɗi, an rabar da ita. To ka ga yin abin da ya fi ka faranta manzan Allah ransa, ai babu sama da wannan. To abin da yake faruwa fa kenan. To sai mutane suke wannan ai riya ike ba dan Allah yake ba kaza kaza. Shikenan Abubakar Siddiqu shiga gida tsakiyar dare kamar ƙarfe 2 dare, sai wani almajiri ya je kamar haka dan matashi, salamu alaikum. Abubakar ce amin wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wane? Sai ce almajiri ne, na zo a taimaka mun dan Allah a gidan nan. Abubakar Siddiqu ce abinci kake so ka ci ko kuɗi kake buƙata ko kayan sawa? Sai ce ina buƙatar abinci. Abubakar ɗebo abinci ya bashi, ya fita can ya zubar da abinci, idawo.
Abin saboda girman Allah. Abubakar ya fito igana na ɗazu ne, sai kuma ɗebo abincin ya bashi, ya kai waje izubar idawo, abin dan girman Allah a gidan nan. I kuma ganin shi ne da ya kuma ɗaukowa ba ije izubar idawo, dan kadarin Annabi Muhammadu a gidan nan, abin abinci. Abubakar ya ɗauko sauran buhunan ikamas, ya ɗeba ije izubar dai, ya dawo, abin dan matsayin manzan Allah a gidan nan. A'a, Abubakar iga dai shi ne, sai ce to wallahi ba abinci sai ɗan dafaffe kaɗan. Eh, a bani mai je ɗebo ya bashi duka, ije kai zubar idawo, abin dan girman Allah. Abubakar ce to sai kayan sa an kana so, ice a ba irin ka ɗebo kayan sa sai da duk kayan gidan ya bayar. Idawo, abin danyen da aka ɗau Allahu a gidan nan. Abubakar Siddiqu irin ka ɗebo kuɗi sai da ya talautar da kansa, bai da ko dirhami ɗaya. Ya da ice abin sadaka a gidan nan danyen da aka ɗauki Annabi Muhammadu a gidan nan. Abubakar Siddiqu bai da komai sai shi sai mayafinsa, sai ya ɗauki gawayi idaka iburshina a fuskarsa, ya rufe jikinsa, iya goma ya biyu ce ina wanne ce a bashi dan kadarin Annabi, ce gani mai gidan yana ciki, ni bawa ne, ya ce ya ɗauke ni ya ba ka, je ka sai da ni in ka ga dama, amma a daren nan ka bar garin nan da ni kawai. Ya baka ni saboda Annabi Muhammadu, bai san kuma shi ne mai gidan ba. Irin waɗannan sabon malam, in ka ji abin da suke ba sai kai mamaki ba. Ana gaya masu ɗaya bayan ɗaya akan abin da suke. Ka ji ba Abubakar Saddiqu ne fa wannan aikin ba. Shikenan Abubakar Saddiqu suna fitowa da almajiri kawai sai neme shi ya rasa, gaba baya, bai san mala'ika Jibril ba ne, tun ya ɓace. Sai an ce ya ɗan Abi Quhafatu, ka dawo gida, kayanka sun dawo maka. Daga yau haka ba duniya Allah ce ba za ka yi talauci ba, kuma duk abin da kake shi Allah ya san dan kai, dan shi kake yi, jarraba ka dama yi. Bakar Siddiqu ya dawo, iga kayan sun dawo. To tun daga nan fa wallahi wata kunya ce da shi a kafe, ya ɗiba ya bayar su dawo, ya ɗiba ya bayar su dawo, haka ya rinka yi. Aka iya rasa kan dukiyar shi sa duk tafiya sai a ce Abubakar ya ba da raƙumi 50, ya ba da 40, ya ba da doki 100, amma kuɗin suna nan. Ya bai Allah, Allah ya bashi. Ya so Annabi Muhammadu, Allah ya karɓe shi. Ka ji bayan da wa'annan sabon suke. Manzo Allah ina gida, sai Jibril ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, yana gaida kai, ka ce kuma yana gaida Abubakar Siddiqu. A daren jiya Abubakar Siddiqu ya yi kyauta dan Allah, Allah ya karɓi kyautar kuma ya ninka masa shi ma. Ya ma'aikin Allah, ɗaya kan ka sama. Da annabi haka sai ga mala'iku da mayafi gaba ɗaya sun yi shiga irin mayafin Abubakar Siddiqu. A'a, can sai ga Abubakar ya to, annabi sai ya ga wannan mayafin a cikin Abubakar, ya ga Jibril da shi, an mala'iku da shi, sai ce Abubakar, yanzu Jibril ya bannan da mayafi irin wannan, kuma duk mala'ikun sama Allah ya ce irin wannan shigar taka za su, kuma Allah ya ce a ce yana gaida kai. Abubakar, mai kai Allah ne? Allah ma'aikin Allah, abun ne da ka ɗora ni a kansa ne, shikenan, abun da ka ɗora ni a kansa ne. Ka ji fa? To dan Allah yanzu wannan Abubakar Siddiqu kai wani laifi zai ma wannan sahabi na manzo Allah, gwarzo mai ijtihadi? Wannan fa ba a zo kan halifancin sa ba da abin da ya kafa. A wannan a Maka ne dan abubuwan da yake dan yi ne yaka ake gaya maka. To Abubakar Siddiqu a taƙaice ya so manzan Allah, yau manzan Allah hidima, kuma yana jin nauyin annabi, ina girmama shi. Wata rana, ko kuma ɗauki nan gun, lokacin da annabi alaihi salatu wassalam za a yi hijira, kowa ya ban Maka, wanda bai fita ba sai dai Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma zai tafi, annabi ce Ali kanka fita. Ya ce to ya ma'aikin Allah, amma ka sani ya annabin Allah, wallahi Maka gaba ɗaya ta baki, ba ta da kyau, ko ina makamai ne, ko ina tsatake, kuma dan kai aka yi wannan. Sai ce na sani Aliyu, shi sa na ce kar ka fita, ka tsaya. Shigo nan Ali. Annabi shigo da Ali gidansa, ya ga wannan gadon na Aliyu, duk duniya ba mai kwanciya ya tsira sai kai, daga ni sai kai akan wannan gadon. Shi sa na hana kowa, shi na tsare mashi. Aliyu, ka kwanta akan wannan gadon, duk wani abin ki yanda ba zai tsallako isa ba, kai ma ba zai tsallako ya same ka ba. Aliyu, matsayina da kai kamar Annabi Musa ne da Annabi Haruna, sai dai babu annabi bayana.
Kaji da ya gaya masa, wato da annabi bayan manzon Allah Ali za a dora. Sai ce babu annabi a bayana, ga kayan mutane ka ba su in na fita a wannan daren. Allah ce zan fita in tafi Yasriba. Sai ce haka ne, wayannan kayan da wanne da wanne ne? Ice wannan kayan wane ne, wannan na wane, wannan na wane. Yace ina zuwa. Sai annabi ɗauko tsinke, wani gajere, wani dogo, wani mutawassidi. Sai ce me wannan kayan dogo ne, kaga wannan tsinken nasa ne, me wannan kayan gajere ne, wannan kayan nasa ne. Kuma fa kafirai ne masu kayan, amma sun yarda da manzon Allah mai amana ne, sun hana junansu sun kaya annabi, kuma an aiko sun ki yarda da shi. Kaji wani shirme da suka yi. Ice Allah ka ganar da Aliyu wa'annan masu kayan. Ka san shi ko manzon Allah tubur ko da manzon Allah ne shi sai di Ali duk abin da iji kai. Akwai wanda ya zo yana magana sai da ya awa ɗaya a gaban annabi yana yi. In ya tari da aka ce Ali maimaita, annabi ce to a nan waye mai iya maimaita? Ali maimaita mana. Da Ali rinka faɗa an zo tare sai a ce sai ya gaba, sai ce wai Ali komai ka riƙe shi kenan. Eh, sai dai Ali kenan, tubur ko da manzon Allah. In ana so a ji abu a riƙe a ba da shi yanda aka ji, to a kira sai dai Ali. Wannan baiwa Allah ya ma'ita. Saboda haka ice Allah ka ganar da Aliyu masu kayan nan. Kafirai suka zo suka kewaye wajen. Manzo Allah alaihi salatu wasallam sai ya koma bayan labule, bayan kyauren gidan ya tsaya. Sai dai Ali na kwanci ya rufe shi da mayafinsa, kowa ya fita. Saboda haka sai ga su Aba Jahal, dama su 100 ne, kowa da takobi, za a haka akan annabi da an ce caka a caka ya dukan mutum ɗaya. Waye kashe shi? A ce mutanen Makka ne, kabila banuwa na banuwa na banuwa na banuwa ne. Kaji yadda suka tsara. To wannan ta sa a ƙarshe sai dai Ali na kwance, kafiran da suka shigo su taki nan su taki nan, ragaye ɗakin annabi suka farɗo ta, kayan alkama suka zuzzubar, suka zub da ruwa a ɗakin annabi. Yana buɗe yana kallo. Su gama suka ce kana jin mu ai, waɗanda za su yi aikin su muke jira su zo su hau kanka. Wasan sai dai Ali ne kuma annabin gashi ga suna kallonsa suna kallonsa, amma su ba su gan shi ba. Suka je bakin gun suka tsaya da makamansu. Na farkon ƙofa shine shedan, shine a farko, ya gitsi nan ne shine a farko, ai wai shine ba zai bacci ba, shi sa suka sa shi a nan. Jibril ya ce to ya ma'aikin Allah, Allah ya ce ka fita. Manzo Allah sai sun kuya ka, sai ya ɗebi ƙasa waje Allah min bayna aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa agashaynahum fahum la yubsiruna. Yana watsa musu. Wanda ya fara bacci shedan ne, tunda Allah ya kage shi ko gengedi bai taba yi ba, amma sai gashi bacci ya jingina da jikin tufaniyar ɗakin annabi. An gane ko? Saboda haka wannan ta sa annabi alaihi salatu ya fito ya tafi. Ina ya tafi? Gidan Abubakar Siddiqu tsakiyar dare yana kwankwasa. Aisha ta ce waye? Ice bako ne. Abubakar ya fito ci a ma'aiki baka taba zuwa wannan lokacin bai ce wallahi zuwa ne in sanar da kai in gari ya waye nan da kwana biyu ko ka biyo ni zan tawo ya sare ba. Ice a sawuna sawunka ya ma'aikin Allah, dama na sai taguwa guda biyu, akwai kasuwa'a ita zan baka, na saye ta dirhami 800, sai ka riƙe ta, ni kuma zan ɗauta wannan raƙumin na manzan Allah da annabi ike ji da raƙumin nan. Waye sai mar? Abubakar Siddiqu ne sai mashi da za a yi tafiya. Ya ce kai tafiya a kansa, kuma kyauta na baka shi ya ma'aikin Allah. Abubakar Siddiqu ya ɗauki mutum uku, akwai Abdurrahman ɗansa, ya ɗauki Abdullahi ibn Uraiqidi, akwai Suhaibu. Ice to abin da zami da ku, idan gari ya waye ku bi mu hanyar sauri, kai Abdurrahman ka samu abinci ka kai mana, kai kuma Abdullahi ibn Uraiqidi ka ji labarin maka mai take ciki aje a gaya mana. Sannan ga tagoyin nan, bayan kwana uku a bi mu kan hanyar sauri aje a kai mana wanda za mu hau mu wannan tafiya. Mun ɗauke ka haya don ka nuna mana hanya ta ƙasa wacce ba kowa zai haɗu da mu a hanyar sariba ba, wato ɓarauniyar hanya kenan. Haka suka tafi da manzo Allah, suna tafiya suna tafiya suna tafiya. Wayannan kafirai suka diragun Ali.
Ya ji kaya kaya na ƙarfe, ibu da ido, ce kai me kuke a ɗaki ba naku wala yaron nan ne dan wajen Abu Talib. A ina mutumin yake? Ce autin ya fita ta gaban ku, ai wannan baccin da kuka yi zuba mu kasa, ai shi ya fita. Sai aka rubuta takarda guda biyar, ɗaya dutsen Ka'aba kan Ka'aba, ɗaya kai dutsen Safa, ɗaya Marwa, ɗaya dutsen Abaka Baisin. Akwai wasu da bino, ɗaya na dama ɗaya na hagu, aka mammana jikinsu. Duk wanda ya zo da annabi da rai ko ba rai za a ba shi raƙumi 100 maza. Aka baza ma'aika gabar da yamma, kudu da arewa. Aba Jahal ba sunansa Aba Jahal ba, sunansa Amr bin Hisham. A wannan tafiyar ake sa masa suna Aba Jahal. Aka fito ana tafiya ana tafiya, sai hanya ta rabe, wannan ta tafi Masar, wannan ta koma Yamani, wannan ta tafi Sariba, wannan ta dawo Maka. Junction ne, mahaɗa ce. Sai aka ce to nan suka yi ko nan ko nan. Kai Amr bin Hisham, Aba Jahal kenan, buga mana. Ibuga ya buga, ice ai suna duwatsun can. Kuma dama da gari ya sha, Abubakar Sadiku ce mu je duwatsun can. Aka je dutsen Sauru za a shiga. Abubakar ce da manzo Allah, kakka shiga ya Rasulullahi. Ya cire mayafinsa ya raba shi gida biyu, ya ɗaure jikinsa nan ɗan Abubakar ma da a waje, iyayya gashi, i shiga cikin dutsen, ya ɗau itace iyaye yana i shiga duk ramin da yake ciki, da ya ga rami sai ya gama ya fi cusa, duk sai da ya gama cucusa ya ɗauko dutse ya murgina ya shiga da shi. Sannan ya ce ya Rasulullahi shiga gun ya ɗan gyaru. Sannan annabi ya shiga, yana shiga sai ga annabi yana haka, sai kamo kan annabi ɗora shi a cinya sana, sai manzo Allah ya bacci. Sai kafa annabi ta kunkumbura, jini ya taru saboda bai saba irin wannan tafiyar ba. Kafirai sun tayar da hankali cewa ba zai kwana a cikin Maka ba. Wannan ta sa kawai Abubakar Sadiku yana zaune sai ga wata kunama baka wulat ta biyo kan hannun annabi haka ta taho. Kawai sai ya ɗau hannunsa a hankali sai ya ɗora kan hannun annabi, sai ta da hannun Abubakar ya ɗaga ta a haka, sai ta zo hammatarsa kawai sai haka tana ta harbinsa, amma ya ƙi motsi kan manzon Allah ya farka daga baccinsa. Ya fi ƙaunar annabi shi da kansa. Can ana nan ana nan sai ga tsakanin kafar annabi da kafarsa sai ga wata ƙura tana fitowa daga wani rami ana tunkuɗo ƙasa. Ashe wani maciji ne tandara irin kumurcin nan ike so ya mutu. Abubakar sai ya zira kafarsa tsakanin kafar annabi tasa sai ya toshe macijin nan, saran Abubakar ike, kunaman nan harbinsa take, ya riƙe nan kam ya ƙi saki, nan kuma ya toshe dan kar wani abu ya fito ya taɓa jikin manzon Allah. Kaji yanda ake ƙaunar annabi, ba a baki abin yake ba, aikatawa ake practical. Da abin ya fito su agun suna karɓa kawai aiki suke yi. Kaji bayan da sabon manzon Allah suke. Sai da annabi ya ga Abubakar yana gumi yana ɗiso masa a nan, sai annabi ya ce ah Abubakar ya kake gumi? Ce ba kuma ce da wani abu, ka hannunka. Abubakar ina baya annabi hannunsa sai kunama ta faɗo har ta suma. Sai annabi ya kama leɓen ta ce ke ya kika harbi shugaban masu imani? Ta ce ya ma'aikin Allah, wallahi ƙanshin annabtaka ne ijawon na zo in gaisuwa sai ya riƙe ni ya matse ni, shi nake harbi. Sai ce Abubakar Sadiku ka ji abin? Ta ce a'a na ta tana tsitsi. Sai ce sa ta ce da ni kaji kaji ka maimaita ma wannan magana. Sai ce to ya ma'aikin Allah, mun yi tarayya da ita gun ƙaunarka, na yafe mata, tunda akan san ka ne ta mun wannan, to ta zama yar uwa ta wajen so. Me san annabi da me san annabi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, haka ka'idar take ai dama. Annabi ya jawo ƙawa Bakar da ƙyar ta jawo, jini ya taru gun saran macijin, macijin izar ya fito gaban annabi fasa kai haka. Annabi ce mato matso matso, yanda kunama ta faɗa shi ma macijin haka ya faɗa. Sai Allah ya tsiro da wata bishiya ana ce mata Ummu Gilana a bakin ramin. Sannan sai Allah ya tsirar da gizo-gizo a kan fuskar ramin, ya yi yana ta rufe sunkuf. Allah ya fitar da kurciyoyi na daji guda biyu, ga ɗaya nan ga ɗaya nan a bakin ramin, sun yi kwai suna kwanci. Umar ya ci ɗan halfin yana bauta gizo-gizo, Walid ɗan Mugira ina bauta kurciya. To ka san hikima Allah kenan, ka san taɓa wannan ba zai yi ba, taɓa wa'annan guda biyun kowa Allahnsa ne. Ana zuwa gun aka ce Abaja albuga, ya buga ya buga, ya ce suna dutsen can, ya nuna dutsen da su annabi suke ciki. Suka kuma cewa buga to a nan fa, ya buga ya ce yana nan, ya nuno annabi. Abubakar ce wallahi ya Rasulullahi, da ɗayansu zai sunkuya iso sa kafarsa la'abasarna, wallahi da ya gan mu.
Sai annabi ce ya Abubakar, wa ma zannaka bil isra'ila Allahu salisuhuma, me zatanka da mutum biyu Allah ne na ukunsa a ciki, ba za su gan mu ba. Wannan ta sa Abubakar Siddiqu hankalinsa ita, saboda kafiran nan ga sun zo sun yi layi, kuma suna nuno ramu, kuma suna ciki, kuma ga makamai. Sai annabi ce ka gani fa, sai haka da hannunsa annabi a bayan dutsen, a cikin dutsen daga bayansu yana haka. Abubakar sai ga kogi, katon kogi, ga masu jirgin ruwa nan sun zo baki suna cewa ku zo mu tsallakar da ku. Sai ke ya ma'aikin Allah, mu shiga mu tafi. Nan ko ba jirgin ba ne ba ruwan ba ne, dan a samu nutsuwa ne, hannun Annabi Muhammad ne alayhi salatu wassalam. A mu'jiza aka yi ma kawai, aka ja layi sai idan ya koma haka. Suka gama duk abin da za su yi a wajen, sai ce suna ciki. Sai Umayyatu dan Halfin da Walid ibn Mugira suka ce haba anta Abaja, kai baban jahilai ne kawai, dan kaga allolinmu a ciki. To wannan kurciyar da wannan giza-gizan suka faɗi kalmar da ba a maimaita ta, ba za mu iya tashin su ba. Ni fa wannan kasan shi nake bauta, shi kuma ce wannan kurciyar fa Allah ta ce fa kake so a tashe su ha kawai. Wannan saƙar ba ta yanzu ba ce, ta ina suka shiga? Shi kuma a ganin sa suna ciki tun da ya gama buga musu. Sai suka ce ma anta Abaja, kai ne baban jahilai. Sai wannan sunan ya bi shi, sunansa ma Amr bin Hisham ba fiye faɗa ba, da ka ce Abu Jahal an gama ganin sa. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah, sabon manzo Allah ya ƙara musu daraja da karama. Abun da zai sa mai tuntuɓe Allah ka raba mu da shi, Allah ka bar mu da su, duk abin ki Allah ka tsare. To dama kamar yadda na faɗa lokacin ba zai kai. Ka ƙyale ta kawai. Tambaya mai ma'ana ita ake, in tambaya ba ta da ma'ana ba ta da amfani. Ka tambayi abin da za ka ƙaru, in na musulunci ne sai a gaya ma. Amma tambayar wannan ɗariƙa da wannan ɗariƙan ni ba ruwana da wannan shashin. Kawai ni abin da na sani ka zo kai tambaya ko akan Abubakar ko Umar ko Usman ko Alim ba ka amsa. Amma batun a ce wani ɗan kaza ne, wannan duk kuskure ne. Musulmi kullum abin da ake son sai haɗa kai. Kullum so ake musulmi ya zama uwa ɗaya uba ɗaya. In kana wani abu na kuskure, abin da ake so musulmi wa addu'a Allah ya dawo da kai hanya ta kyau, a tafi gaba ɗaya don a samu gyara. Abin da ake buƙata kenan. Allah ka samu dace. Dukkan abin ki Allah ka raba mu da shi. Allah ka samu dace. Wannan gari Allah ka yi masa albarka. Iyayenmu da kakanninmu da su gabata Allah ka yi musu rahama. Wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya. Bukatunmu na alheri da nasu Allah ka biya. Mu da su Allah ka samu cika da imani. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. To sallu ala nabi. Wannan aure Allah ya sa albarka a farko da ƙarshe da tsakiyarsa. Dukkan abin kiya ciki Allah ka tsare. Duk wanda izo nan Allah ya saka muku da alheri. Allah ya faranta muku. Allah ya riko da hannunku. Masu sana'a cikin ku Allah ya mata albarka. Wanda bai da sana'a kuma Allah ka bashi. Mai aiki Allah ka sa albarka. Mara aiki Allah ka bashi. Mai jari Allah ka sa albarka. Mara jari Allah ka bashi. Mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Yan mata zaurori Allah ka aurar da su. Samari Allah ka ba su abin da za su yi auren, ka haɗa su da mata nagari. Allah ka kaddara mana bin iyayenmu. Duk wanda baya bin iyayensa Allah ya dawo da shi hanya. Duk aikin da kake wa Allah an baka bin iyayenka kai dan wuta ne. Dole ka riƙe uwa ka riƙe uba. Kar ka bar babanka ya aiki, babanka ta yi aiki kana kallanta, si wanki kana kallo, si kaza kana kallo. A'a, annabi ya hana wannan. Ko annabi ne kai sai ka bi iyayenka, bare farar hula ba kowa ba. To Allah ka samu dace. Ubangiji Allah subhanahu wataala duk wanda ya zo nan Allah ya saka mata alheri. Fatiha da alam na shari'a. Imul baqa'i ya sami'u du'a'i ya wasala da'i ya rama dha'afai ya rafi'a sama'i ya sari aljazai ya azima sana'i ya qadima sama'i ya kasalfa ya latif liman sha'u ya mahmudu ya ma'budu ya mashkuru ya madhkuru ya ma'ruf ya maysar ya aziz ya rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'u du'a'i wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'u du'a'i wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. To malam a cika da
Gafarta malam.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.